Gari ya waye.
Ta barkanmu da safiya, da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya. Mu ne muku lale da marhaban da shigowa zangon Gari Ya Waye na wannan safiya, inda yau rana ce ta al'adu. Mukan leƙa ɓangaren harshe tubalin ginin al'umma, haka zalika mukan kasance tare da baƙi. Daga bisani kuma mukan leƙa ɓangaren Fatima domin mu ga abin da ta dafa ba tare da ɗanɗana ba, saboda yanayin da muke ciki na azumi. Azumi ya riga zama abokin zama, ya riga ya saje da mutane.
Eh, gaskiya dai. Mm.
Bana dai abin gaskiya za mu iya cewa tun daga mako ɗaya na farko za ka ci abin an shigo cikin ɗan sanyi, weather babu matsi, babu abin nan. Amma maganar matsi, fara gaisa da masu kallo mana.
Mm.
Yau ba zan gabatar da kai ba, ai na daina ma kirari gaba ɗaya, na gama ƙarar da abin nan ɗina.
Eh, kirarin ka ya ƙare kuma ba a kawo maka naka incentives ɗin ba ko?
Yau kai ka gane ke.
Haka kake so ya gaya ma duniya.
Eh, eh.
Masu kallo an bashi fatan mun waye gari lafiya.
Me haka ba?
An baka abin da aka baka mana.
A ina?
Malam Muhammadu, wannan tsakaninmu da mu da kai ne.
Wala ba abin da ya bani, kar ka sa a fara tunanin wani abin nan. Magana incentive.
Na'am.
Masu kallo, bari mu kalli abin da ake wasu daga cikin magidanta.
Mm.
Akwai lokacin da yake zama matar gidan da mijin su haɗu akan 'ya'yan. Akwai lokacin da yake zama shi mijin shine oga kwata-kwata ko a kansa yake ƙididdige kayayyakin masarufi da ake bayarwa a gida.
Mm.
Misali, in aka ɗauki sabulu aka ba yara ko aka baka biro ko fensir ko wani abu, to za a ce maka wannan daga nan har a yi hutu ba za a ƙara ma ba.
Mm. Mm. Nan da wata kaza. Mm.
Ko kuma a auno maki shinkafa ko wani abu, sai a ce wannan to daga nan sai lokaci kaza.
Mm.
An san magana ce ta tattali da tanadi, but psychologically kana sa musu wata damuwa ne. Ɗaya daga cikin nauyin da aka sani na magidanci shine ya ɗauki pressure ya kusa ƙarewa, ya ƙare ko wani abu.
Mm.
Duk da akwai almubazzaranci da laifin wani lokaci na matan gidan, amma wannan abun yana kawo akwai hatsari a cikin shi sosai.
Amma a yes. Da kai da kai mentioning almubazzaranci, kusan shine dalilin da yasa za ga iyaye suke yin makamancin waɗannan abubuwan a gida.
Mm. Mm.
Amma game da kayan abinci da wasu abubuwa na ta'ammalin gida, a yanzu mazajen yanzu na zamanin nan ba su fiye irin wannan ƙa'idan limitation ma iyalansu ba.
Mm. Mhm.
Na da su suka fiye irin wannan abin.
A ƙila ne yanzu ba su tara yara da yawa ba ne.
A'a, ba batun tara yara ba ne, batu ne na namijin ya san me yake yi.
Mm.
Akalla ita ma macen da ka auro tana ta yi karatu, ita ma ta san me take, ta san da ta zo da wani abu na tattalin gida ba tare da an sha wahala ba. Wasu gidajen ma za ga 50-50 ake tsakanin miji da mata, ya kawo kaza ta kawo kaza, ka ba ta almubazzaranci ba.
Mm.
Game da kuma yara, wani ana koya musu tattali ne.
Mm.
Idan aka baka pen daga wannan zuwa wannan term ɗin kaza, kuɗin makarantar ka na one week ko na one month kar ka kashe.
Mm.
Tattali ake koya ma yara. Wani lokaci kuma ana koya musu zama stingy, makamancin wannan ƙungiyoyin da kuka ɗan shiga a da.
Mm. Mm. Ƙungiyoyin da ka shiga, kai dai ka shiga.
Ƙungiyoyin kuka shiga na ƙanƙamo.
Saboda ba sani ba Fatima, ko ta ɓangaren ke kin san dalilin da ƙila wala Allah ya sa wasu matan ake musu haka, ƙila za ki san ɗabi'u na wasu mata a cikin gida da ƙila shi yasa maza suke iya ɗaukan wannan matakin na ƙididdige musu kaza kaza ya kamata ke amfani da shi, kuma a saka maka ƙa'ida ce dole sai ya kai lokaci kaza kafin a baka wani.
Abu biyu ne.
Na'am.
Mhm.
Akwai wanda in duniya ya tara halin shi ne, mun gaya wa kanmu gaskiya.
Mm.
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 Akwai wanda kuma yes, idan ana yin almubazzarancin zai ɗan yi haka ne saboda ya zama cewa an gyara.
Mm.
Amma matsalan mostly wasu zaka ga waɗanda zaka ji ana kuka da su waɗanda akwai ɗin ne, ba wai almubazzarancin ake ba amma sun kama hannu sun ci kurkuɗe abubuwa sun
Kuma suka ƙi. Exactly.
Wannan ɗabi'a su ce kenan a haka.
abun nan. Yauwa sai ce maka ko duniya suka tara su halin su ne haka.
Mm.
Kuma akwai abin da masu iya magana suke cewa in ka gyara ka sani, in ka ɓata ma ka sani.
Mm.
Amma kamar a wannan zamanin da muke ciki an samu rangwame na wannan abin a da da ake yanzu.
Mhm. An samu amma still akwai masu wannan abun.
Na yarda da fa magana da take yi.
Akwai abin da fa in za ka yi ka kalla ka gani cewa yanzu in ni a matsayina namiji na auro wata na mata haka, na haifi yara, zan so a ce 'ya'yana da na aurar su ma mazajen su musu haka?
Mm.
Wani abu in kana ɗora shi akan kanka, wallahi ba za ka yi ba, ko da a ce halinka ne.
Akwai wani logic, Fatima, akwai
Za ka danne ka fasa.
Ka san akwai mai buɗe firij ya ƙirga in akwai firij ɗin ya ƙirga abubuwan da suke ciki,
wani eh
Thank you.
zai bi crate ɗin ƙwai ya gane
To,
eh
nawa aka fasa yau, nawa suka rage. Kai ma psychology Allah ba za ka samu kwanciyar hankali ba.
akwai wani akwai wani logic da ake yi
babu.
Mm.
iyayen da zaka ga suna faɗa ma saurayi idan ka je neman aure, sai ka cewa wadda zaka aura, "Kawo min ruwa na sha."
Mm.
In ta kawo maka ruwa ka ɗiba ka sha, sai ka aje ruwan a gefe, kar ka shanye. In ka tashi tafiya sai ka gani za ta zubar da ruwan ne kuma ta ɗauki ruwan ta zuba a buta ko ta mai da shi cikin gidansu.
Mm.
Mm.
Idan ta zubar, to ka kama ƙafarka da gudu, almubazzara ce.
Mm.
Wannan wani logic ne na
Wannan
Za ka iya barin matar kirki akan wannan ba tunda ba
mutane
shi ne ai.
hadisi ba ne.
wannan wani logic ne na mutanen da.
Yauwa.
To ai kuma wasu ba su ba su ba su ga.
Sannan yanzu Mustapha, yanzu kamar da aka yi misali na makaranta, dukkan mu mun taso da haka, sai a ce in ka fitar da pencil
Eh.
Mm.
ba za a saya maka wani ba. Ba wai ba za a saya maka ba, amma ana koya maka tanadi, amma in ka ɓatar za a saya maka.
Jan kunne ne.
Amma kai kanka ka san cewa okay, bari in kula da shi yanda kar in zo in ɓatar.
Mm.
So two different abu ne, hali ne kawai ni a gurina.
To fatan dai ya kasance mutane suna da hali mai kyau, ku ringa sautatawa ana yin abubuwa.
Yauwa. Thank you. Shi ne kawai a ringa kyautata wa juna duka tsakani.
In Allah ya hore ma ko
Mm.
Yauwa.
kawai na jikinka su ji daɗi wanda duk ya kusance ka ya samu kwanciyar hankali shine.
Shikenan. To Allah ya amince Fatima, na ga kin jera wasu abubuwa haka.
Na'am. Azumi ya ja, an ci wancan, an sha wancan, an yi menene kaza kaza, yau potato salad zamuyi.
Eh. Potato salad.
Wallahi duk abin da zaki ke ma yau.
Eh, ana iya haɗa shi a gefen abinci ko kuma shi ma ka ci shi on its own.
Mm. Idan an gama za ki ɗanɗana?
Ni fa kaga ko a yi abin da za a yi, na fara jin wuji-wuji ake ci ne, so a lallaɓa kawai yau.
Eh.
To shikenan.
Masu kallo, bari na matsa gefe kaɗan na gayyato mana baƙonmu a cikin shirinmu na harshe tare da Malam Muhammad.
Barkamu da shigowa zangon harshe tubalin ginin al'umma. A ƙasar ko kuma in ce nahiyar Afirka. A da wani abin da ake gane ɗaiɗaikun ƙabilu da su shine irin zane ko tsagun da yake fuskan mutane. Ko a Najeriya idan ka ga Bayarabe za ka iya gane tsagu irin nasu, haka zalika Hausa Fulani akan bambance su ne wani lokaci da irin zanen da ke fuskokinsu, wani lokacin ma har da sana'o'in da mutane suke yi akan iya ganewa daga irin zane, bille, fashin goshi wanda aka gani a fuskarsu. Sai dai a yanzu wata al'ada ce da take neman gushewa. Wala Allah dalilin zamani ko kuma ilimi da ya bujuro al'ummai. Wannan shine batun da za mu tattauna tare da Malam Alhassan Yusuf, masani akan tarihin Hausawa da al'adunsu, da fatan za ku ba mu aron lokaci. Malam, barka da shigowa.
Barkanmu dai.
Ya ibada? Muna lokacin azumi ne yanzu.
Alhamdulillah, Allah ya kawo mu.
To masha Allah, Allah ya karɓi ibadunmu. Kamar wannan shimfiɗar da na yi, bari mu fara tun daga tushe.
Amin amin.
Menene asalin wannan zane ko tsago da ake a fuskokin mutane, sannan kuma me tarihi ya taskance dangane da ta ina aka fara su?
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Shi ainihin tsaga ko zane da ake a fuska ko a jiki, yawanci da ake ganin mutane yanzu, wanda kamar yadda ka faɗa a shimfiɗarka cewa abin yana kasancewa mutane kamar suna daina irin wannan al'ada ɗin.
Mm. Mm.
Shi tarihi ba abin da ya bari, amma idan muka dubi tarihi na abin da ya shafi irin waɗannan al'ada ta zane da tsagar fuska da sauransu, to babu wani takamaiman lokacin da za a ce ga lokacin da aka fara shi. Amma dai a tarihi muna da rubutu wanda yake nuna magana cewa aƙalla shekara 4,000 zuwa 3,000 kafin bai shekara 4,000 zuwa 3,000 kafin haihuwar Annabi Isa
Dubu huɗu. Mm. Alayhi salatu wassalam.
akwai wannan zane da jama'a suke yi.
Mm.
Kuma kamar yadda ka faɗa, shi wannan zane ya kasu kashi-kashi. Kashi-kashi kasancewa akwai wannan zanen shi yana nuna kamar na al'ada ne kawai.
Mm.
Akwai wannan kuma yana da nasaba da yadda ko belief, yadda kamar addini, yawa abin da mutum ya yarda da shi.
Addinin mutum. Mm.
Sannan kuma akwai zane da ake yi wanda yake shi kuma a lokacin an ɗauka cewa magani ne.
Mm.
In kana da wata cuta akwai zanen da za a yi maka za ka rabu da wannan cuta ɗin.
Haka.
Yawwa, so ya kasu kashi-kashi tun a wancan lokacin. Kuma kamar yadda na faɗa, shi tarihi a koda yaushe ya leƙa duniya gaba ɗaya. Babu wata ƙabila a duniya Da ba ta da wannan irin wannan zane ɗin. Sai dai kawai wani ya fi wani, ba don kuma ba saboda daɗewar lokaci da kuma abin da muka kira yanzu wayewa.
Kusa.
Saboda haka wayewa ta yi yawa, yauwa, shi ya sa, yauwa, yauwa, to shi sa yanzu za mu, ina jin ai mai yiwuwa kila kai mun tambaya akan wannan.
Ƙila shi yasa Turawa suka ƙirƙiro tattoo su a yanzu suke. Na'am.
Wannan ya sa dukka yanzu duk wasu da yawa ma an daina harkar ka haifi ɗa ka tsaya ka duba al'adarka ko ka duba kai wacce ƙabila ce, sannan ko wacce sana'a kake da ita kai masa zane saboda a gane shi da wannan abun.
Ko sana'a kamar. Na'am. To bari wannan magana ta sa ƙila mu fara da abin da ya shafi irin tasirin da shi kansa zanen ya yi a kamar nahiyar Afirka, tunda ƙila a nan ne 'yan Afirka ne zaka ce an fi ganin sun yi shuhura da abun. 'Yan Afirka ne za mu iya cewa zaka ga zanen kala-kala haka a irin wannan lokacin da muke ciki.
Eh, kusan haka ne amma ba haka ba.
Mm.
Shi abin da isa za a ce Afirka ita tafi shura aka fi sani a kai saboda yanzu ne muke kallon tarihin abun.
Mm.
Amma su kansu ƙasashen baya, je ka Japan, je ka Thailand, je ka America, duk wannan shekaru aru-aru da suka wuce suna da irinsa.
Mm.
Kawai wayewa ce ta sa aka daina.
Mm.
Mu kuma lokacin da suka zo suka same mu, wannan mulkin mallaka da aka yi mana yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo mutane da yawa suka daina ma harkar zane ɗin.
Mm.
Amma da shi wannan zanen ana yin sa ne kamar yadda muka faɗa da farko, ana yi don a gane wannan ƙabila kaza ne. Ka ba da misali da Bayarabe.
Mm.
Yana ɗaya daga cikin mutanen da har yanzu a wannan Yarbawa na ƙauye ba su yadda wannan al'adar ba, har yanzu suna yin zane a fuskokin yaransu.
Mm.
Haka idan ka ɗauki Kanuri, yawanci za ka ga har yanzu su ma in ka shiga ƙauyukansu suna amfani da wannan tsagu tara tara ɗin nan a fuskarsu.
Suna yi. Mm.
So saboda haka lokaci shine ya sa ita Afirka ita aka zo aka samu daga baya. Akwai littafi da muke kira Africa the Triple Heritage by Ali Mazrui, wannan Ali Mazrui ya rubuta.
Mm. Mm.
Kaga a nan abin da ake nuna maka, Afirka lokacin tana Afirkan kanta, Afirka da Larabawa suka zo suka haɗu da ita, Afirka da Turawa suka zo sai ta haɗa abubuwa guda uku.
Ta rugunsume uku, eh, three in one.
Yawwa, to shine aka kira wannan abun. So waɗannan lokutan shine ya kawo canje-canjen da ya sa mutane da yawa ma yanzu suka manta da wannan abu.
To gaskiya ne. Ita dai Afirkan da yake tana da faɗi.
Mm.
To shin akwai yanayin da ake bambance su, wato kamar tsaga na daga yanki zuwa yanki, da an ga wannan tsagar a ce wala wane ɗan yanki kaza ne na Afirka ko wani abu haka?
Sosai ma kuwa.
Na'am.
Saboda a baya idan muka duba, mu ɗauki misali ƙasar Hausa inda muke, mu ɗauki Hausa bakwai inda muke, ai muna da Kano, muna da Katsina, muna da Sokoto, muna da Zamfara.
Mm. Mm.
Duk in muka kawo irin waɗannan jihohin, ai me yasa ake cewa Katsinawa? Da ka gansu a wannan lokacin tsagen fuskar su shine zai nuna maka wannan ba Katsine ne.
Wannan Bakatsine ne, eh.
Sannan a Katsinan ma akwai Rumawa, idan ka kallaci tsagar Katsinawan kuma akwai bambanci, wannan in ka ganta zaka ce wannan ta Barume ce. Haka akwai Sakkwatawa a cikinsu, akwai Goburawa, akwai kowa kana kallonsa ba sai an gaya maka ba, in ka san zaka identify nasu, zaka gano su da wannan.
Wani regional ID card ne dai.
Yawwa, yawwa, wani kaman ID card ne. Sannan kuma babban wani ƙarin bayani shine a wannan lokacin akan bi amfani da wannan wajen gano mutane ko wani yaƙi ya auku a kama wasu a matsayin bayi, ana kama su a matsayin bayin yaƙi, abin da ake kira wannan da turanci prisoners of war.
Mm. Mm.
Ana kama su, ana gani za a ce eh, waɗannan ai mutanen gari kaza ne, waɗannan mutanen waje kaza ne. So idan akwai wata dangantaka mara kyau tsakanin wannan wajen, to zaka ga cewa irin azabar da za a yi wa mutanen wannan wajen saboda tsagarsu da aka gano su da ita, saboda haka ba ta jaza musu, su tasu azabar ta musamman za a yi musu.
Saboda tsaga ta jaza masu. To Allah ya kyauta. Bari mu sake dawowa, bari mu gangaro shi wannan tsagar. Misali mu ɗauki ƙasar Hausa. Kamar na ce ƙasar Hausa ba Bahaushe kaɗai ba.
Mm.
Suwa suka fi shura da abun, sannan kuma ƙila ko ya mutum zai iya ganewa tsakankanin Hausawan wannan na guri kaza ne, tunda ka fara taɓa mana Katsina. Amma ina ganin kamar lokacin namu bai da yawa, sai dai ka ɗan fara mana shimfiɗa sai mu tafi hutu.
To kawai shi abu yadda zaka gane tsagar kowanne ai da irin tasa. Yanzu misali akwai wanda yake zaka ganta wata siririya ana yin ta a fuska haka da wani tsago ciki ciki haka, wannan kana gani ana ce mata 'yar Katsina ma sunanta.
Mm.
Mun zo mun samu ana yi, mu kanmu mun zo mun samu.
Mm.
Akwai wanda zaka gansu tun daga baki an ja ta sama, a ce maka gwara wannan Goburawa ne.
Mutanenmu ne wa'yancan. Eh.
Akwai wanda zaka gashi nan wanda za a ce maka ga su nan dai tsagar zaka gani ga ta nan kala kala, wani ma zaka ga iri ɗaya ce amma yadda aka buɗe bakin askar ta buɗe ta yi faɗi, to shine kuma zai bambanta shi.
Mm. Akwai wanda kuma ana yin shi a nan, wani kuma a yi shi a nan.
Yau akwai wanda zaka ga wani bille ne a hannun dama, wani a hannun hagu, kowanne akwai abin da take nufi.
Mm.
Saboda haka duk wannan aka gani a wancan lokacin da an gani kawai ba a tambaya ba a ce ai wannan daga wani kaza take.
Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Kana zaune da wanda yake da tsagu, kila ka tambaye shi shi dan wani gari ne, ko kuma idan kana tare da manya ka tambaye su dalilin da yasa aka yi maka tsagu, amma kar ka matsa, ba tuhuma wacce. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Muna zangon Harshe Tubalin Ginin Al'umma, kuma muna tare da Malam Alhassan Yusuf, masani ne a ɓangaren abin da ya shafi tarihin Hausawa da al'adunsu. Yau abin da ya shafi tsagar fuska da zane muke tattauna. Malam, ka taɓa mana abubuwa, duk da na san wannan wani abu ne mai faɗi, amma mu kalli kamar bille na Hausawa yana da wani rabe-rabe ko irin kashi da mutum kila in yaga kaza zai iya cewa to wannan na su mutane kaza ne, wannan na kaza ne.
Eh, akwai wani saboda ci gaba da aka samu. Yanzu idan ka ga akwai wanda za ka gan shi siriri ne kuma a hannun hagu yake. Yawanci za ka ga Fulani suna da wannan. Sannan kuma za ka ga akwai wanda yake tun da zamani ya tafi akwai abin da ake kira zube wanda za ka ga ya ɗauko haka. Sannan sai ka ga an sa bille a nan na mahauta ne. To amma yanzu saboda ci gaba da aka samu da kuma canjin zamani sai ya kasance su yawanci mahautan yanzu sai aka daina wannan zube din, sai kawai a yi wa mutum bille.
A hagu kenan.
Saboda yawwa, a dama ake.
A dama, okay.
Eh, saboda haka idan baka sani ba ma in ka gan shi sai ka ɗauka ba fulatani ne. Sai dai in ka gan shi da saniya ko kuma a ka je ka mahauta ka same shi yayi kaca-kaca akan naman saniya ko wani abun nan yana yi. Sannan yawanci wannan kaka gani ana yin shi a abun nan a hannun hagu. Akwai yarurruka kala-kala a Najeriya wanda yake suna da irin nasu ɗin, to amma su bambance ɗin sai suka yanzu mu ɗauki misali mutanen ɓangaren Tafawa Ɓalewa. Akwai wasu mutane da ake kira Jarawa, ana ce musu Bajari. Za ka yawanci za ka ga nasu a hagu yake, wani kuma za ka ga ma guda biyu ake dama da hagu.
A yi nan, a yi nan.
Yau a yi nan da nan. Saboda haka wani na sana'a, wani na tabbatar da cewa wannan ɗan ƙabila kaza ne. So duk shine yake kawo wannan rabe-rabe ɗin. Amma akwai wanda suke da ka gansu kamar yadda ka faɗa wannan rabe-rabe na ƙasar Hausan, da ka gansu baka buƙatar ka tambaya. Yanzu idan ka ga tsagun Bagobiri baka buƙatar ka tambaya wannan wane ne, ka san cewa Bagobiri ne.
Bagobiri ne. Ina ganin kamar zan iya tunawa lokacin a Niger muna karatu akwai 'yan yankin Lafai.
Lafai.
In ka gansu za ka ga su maimakon zanen Nufawa 11 ɗin nan su nasu 33 ne.
33.
Har muna ko wani yaro da muke yawan tsokana za a ringa ce mishi guta guta kasa guba ba, ma'ana uku uku ɓangare ɓangare biyu biyu.
Eh, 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 eh.
Tsagun nan suna da yawa, akalla za a iya cewa kamar ana da kamar sun kai wani adadi da za a iya cewa.
Ai ba za ka iya cewa tsaga tana da adadi kaza ba, saboda me?
Mm.
Ai magana muke ta al'ada. Kusan da ai kowace al'umma, kowanne jinsi, kowanne ƙasa, kowanne lardi suna da tsaga irinsu.
Mm. Mm.
Duk inda suka ga nasu a duniya sun san ɓangaren su ne. So saboda haka ya zama kamar ruwan dare ne. Saboda haka idan har za ka iya cewa muna da tsaga kala kaza tashi ɗaya, to za ka iya cewa muna da mutane kala kaza a duniya.
Mm.
Wannan yake kuma kaga zai yi wahala. Na gaya maka wannan ba wai ƙasa Hausa kawai da muke magana ba, har su waɗanda kake ganin su ne suke kira kansu da harbingers of civilization, su suka kawo kamar ci gaba ɗin, su ma suna da ita.
Mm. Mm.
Duk inda ka shiga a duniya, je ka Samoyed, Yakut wanda suke Siberia da ɓangaren Rasha, duk suna da irin waɗannan tsaga-tsaga ɗin.
Mm.
Ka gani?
Ka ambaci kamar na magani kuma ya tuna min wani.
Yes, shi abin da nake so nuna maku a nan shine na farko ita tsagar za mu ga me isa ake yin ta. One, akwai ta al'ada, abu na farko. Sannan akwai ta magani. Akwai sani na sani a ƙauye za ka ga yaro akwai abin da ake kira danshi, wani ciwo da ake danshi sai da damuna za ka ga ƙananan yara sai muka ga yaro ya faɗi ya suma.
Mm. Na'am.
Sai a ɗauke sai a jefa shi akan ɗaki irin wannan ɗin nan. Yana tahowa sai a cafe shi. Ana cafe shi kuma akwai wata mata ko wani mutum sai a samu wani abu haka kaman aska sai a kasa masa a goshi.
A dansa masa. Wannan yare na ne dansawar.
Yawa yawa, sai a ya tsaga masa a goshi.
Eh.
Sai to wai wannan abun da aka shi kenan an cire wannan abun kenan. So kaga idan ka ɗauka da babbar bare da yake da tara tara 11 kai biyu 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 haka.
Mm. Oh, adadin lambobin ma yana ba da wani abu.
Eh, of course, na bare bari 11 ne.
Okay.
In ka je ka bare bari lafiya su kuma biyar suke da shi.
Zan ƙirga, zan ƙirga.
Eh, za ka ga su biyu ne a nan sai a yi ɗaya a nan.
Mm.
Amma su na bare bari ainihi za ka ga biyu a nan, huɗu kenan, biyu a nan, takwas kenan, sai a sa maka bille, sai a sa maka fashin goshi, tara kenan.
Mm.
Ka gani? So saboda haka akwai na magani wanda ake, wani a ciki ake yi. A ce yaro yana yawan ciwon ciki, sai a ce ai masa ɓalli ɓalli, ko yana ciwon ƙirji, ai masa ɓalli ɓalli, ai mishi tsagun ciki.
Mm. Mm. Mm.
A yanzu haka zan buɗe maka ciki na, ina da tsagun ciki.
Malam, da kake magana nan ni ma ina da shi a ƙirjina.
To ka gani? So saboda haka duk ya danganta. Akwai wannan ma ina zuwa, akwai wannan ma shi tsagar da ake yi kawai tana nuna wani kaman girma ne, ta mukami ce.
Akwai wani eh. Mm.
Eh, tana nuna status cewa mai girma. Yanzu misali mu tafi Afirka ta Kudu. Shaka yana da tsaga. Duk inda ka karanta tarihin Afirka ta Kudu ba zai cika ba ka kawo Shaka ba. Amma yana da tsaga, shi kuma tasa ta isa ce ta girma.
Kun Allah.
So akwai irinsu, akwai ta magani, akwai ta girma, akwai ta nasabar kasuwa, akwai ta nasabar jinsi. Ya danganta da yadda aka yi ta kuma da yadda ka fahimce ta.
A shi ma akwai yaro da na sani, shi ma ɗan Maiduguri ne haka. Eh, nakan ga idan an cire kaya a makaranta muna tsokanar sa babultu, ana cewa yana da tsaga ta kai 99 a jikinsa.
Eh, eh,
Shi ma akwai duk irin waɗannan da abin nan ɗin a jikinsu.
eh, eh.
To mu kalli daga wani lokaci ne aka fara samun gushewa ko kuma ja baya, kuma me dalilin da yasa aka fara yin baya baya da zanen?
Malam Muhammad Abubakar, na sha zuwa nan fira, kuma yawanci in zan ba da misali nakan bayar da kaina.
Na'am.
A gidanmu ni ne na farko daga kaina, kamar babata ta san cewa zan zama wayayye in yi karatun boko.
Eh.
Ba a sake wa kowa tsaga ba wallahi.
Na'am.
Daga kaina ba a sake ba. Duk wannan ibiyo baya a gidanmu daga kaina ba a yi masa tsaga ba.
Mm.
Amma duk yayuna wanda suke, wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, ɗanwa da ɗan ƙani, ɗan waye, duka abin da i daga sama na abin da i sama. To kowa yana tsaga guda uku uku a baki da kuma uku uku ana.
Mm. Mm.
Amma ni kaga ba a yi min ba. So saboda haka kusan kamar yadda muka faɗa farko, wayewa ce ta zo, ana ganin kamar yanzu akwai wannan inda zai ga wannan yi masa wannan tsagar.
Mm.
Allah ne kawai.
A ni kaina na san kakata da take, Allah ya isa, amma Allah ya jikanta yanzu.
To kaga Allah ne kawai zai raba su in yi insha Allah rabbi.
Mako mai zuwan Allah ya da sai mu sake ɗorawa.
Babu damuwa, Allah ya kai.
Idan kana da tsaga, ni ina da shi, malam ma mun ji daga bakinsa shi ma yana da tsaga.
Ni ma ina da shi. Eh, tana nan riga ce ta rufe ta.
Ni ma tawa riga ce ta rufe.
Eh.
Kana da damar da kila za ka iya tambayar magabata ka ji dalilin da ya sa kila a ƙabilar ku ko a yankin ku ke irin wannan zanen. Wani abin za ka sanar da yara masu tasowa ko kuma wasu mutanen da za su iya tambayar ka wani abu da ya danganci tushenka, asalinka, duk da yanzu zamani ya zo da wasu dalilai sun haifar da gushewar waɗannan abubuwan. Da fatan an ƙaru kuma an daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari ya Waye zai.
Thomas kallon mu, barkanmu da shigowa wannan zango na baki, inda muke shigowa da baki daga fannoni daban-daban akan su shigo mu tattauna tare da su domin jin irin gwagwarmayar da suke yi. Wataƙila ya zama kamar izina ga wanda suke tasowa, inda a daidai wannan lokacin mun karɓi bakoncin Ambassador Khadija Suleiman Saulawa kenan, wata ita ce sarauniyar yaƙin masu buƙata ta musamman, sannan kuma activist ce, abubuwa da dama wanda take yi wanda za mu tattauna tare da ita a daidai wannan lokaci, sai ku biyo mu. Ambassador, barkanki da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wato mun ji daɗi ƙwarai da gaske kasancewa tare da ke a daidai wannan lokaci. Saboda yanayin lokaci, a gurguje za mu so mu ɗan ji ɗan takaitaccen tarihin ki kuma da yadda kika faɗa wannan aikin na kare kan, musamman ma kare haƙƙin yara da kuma ma mata.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda a ce sunana Ambassador Khadija Suleiman Saulawa, wacce aka fi sani da Kundija.
Mhm. Mm.
So ina da ƙungiya wacce na sama Kundija Women and Children Awareness Initiative, wato ƙungiya ce da take rajin kare haƙƙin mata da ƙananan yara da kuma masu buƙata ta musamman a cikinmu.
Mhm. Masha Allah. Mm.
So ni da an haife ni a garin Katsina, an haife ni a unguwar Saulawa.
Mm.
Karatuna na primary school da secondary, amma na gaba da secondary duk na yi a Katsina ne.
Mhm.
So na fara aikin shiga ƙungiya ne tun shekaru kusan 18, ina ƙungiyar da ake ce ma Nigerian Red Cross Society.
Mhm.
Mun san ƙungiya ne na ba da agaji na gaugawa na duniya.
Mhm. Mm.
To daga nan ne gaskiya ni tun da na tashi ina yarinya ina da sha'awar irin ayyukan taimako na cikin anguwa da sauransu.
Mm. Taimako. Mm. Mm.
To kuma kasantuwa ta gaskiya ni marainiya ce.
Allah sarki.
Ina da shekara 9 a duniya mahaifina ya rasu. Sannan gidanmu mun taso mu 20 ne.
Masha Allah.
So kuma mahaifiyata da 'yan uwana sun ga ina da Fashion akan irin abubuwan da nake so in taimaki al'umma.
Mm. Taimako.
To sai suka bani goyon baya, duk abin da zan yi suna goya min baya, musamman ma mahaifiyata, saboda akwai wasu ayyuka da nake shiga masu haɗari, in na dawo gida ko ina kuka ko irin in ce na gaza ba zan ba, sai ta ce kuka ba naki ba ne ba. Kukanki ki ɗauka matsayin jarumta ce a tare da ke, kuma baki kasa ba.
So takan ƙarfafa miki gwiwa ƙwarai da gaske.
A mahaifiyata na ƙarfafa min gwiwa, kuma bata ma yi makaranta ba, bata yi makarantar boko ba, amma tana ƙarfafa min gwiwa akan ya zan taimaki al'umma.
Masha Allah. Allah sarki.
Tana kuma ƙarfafa min da ita da 'yan uwana ta ya zan taimaka ma al'umma ta haɗin riƙe maraici na. Da haka kuma ya sanya ko da yaushe mutane suna sha'awan su zo mu yi irin wannan ayyukan na taimakon al'umma da su.
Ambassador, saboda yanayin lokaci, gaskiya na ji daɗi yadda kika fara yi mana shimfiɗa, musamman ma yadda mahaifiyarki ta baki goyon baya, wanda ba kasafai za ki ga gaskiya iyaye suke yawan yi ba. Muna godiya ƙwarai da gaske. To yanzu ba kalli kamar kina da ayyuka da dama wanda kike yi, kare haƙƙin mata da yara, taimaka marayu, taimaka wanda suka gaza da dai sauransu. Amma yanzu mu fara kallon wannan kamar ƙungiyar ki ta Queens Dija Foundation. Me kuke a wannan ƙungiyar, kuma me yasa ma kika kafa?
To ita dai wannan ƙungiya muna ayyukan taimako na jin ƙai, musamman yara da aka ci zarafinsu daga shekara 18 abin da ya ƙasa. Idan aka ci zarafinsu aka musu fyaɗe, muna shiga tun daga matakin zuwa wurin hukumar 'yan sanda zuwa asibiti, sannan ya zuwa aje kotu, sannan kuma mukan zauna da iyayen mu ba su shawarwari ta yadda za su kula da yaran da abin da ya faru da su, saboda lokacin in abin ya faru kin san mutum yana zuwa ya kasance cikin damuwa, ya kasa walwala cikin jama'a.
Trauma ma ya kasa
So shi ma yaron in kamar mai hankali ne, muna zama da shi mu nuna mai wannan ba ƙarshen rayuwar shi ba ne. Kamar muka ga iyayen ma ba su da ƙarfi, mukan duba mu ga wanda ɗan ƙaramin jari za mu iya ba su wanda za su ɗan hankalinsu zai kwanta, kuma mu ci gaba da bibiya don ganin cewa an yi abin da ya kamata ga wanda suka ci zarafin wa'annan mutanen. Sannan kuma akwai matsalan shaye-shayen 'ya'ya mata da muka fuskanta, wanda mun ɗauko tafiyar ne tun daga shekara ta 2015, wanda mun san cewa shaye-shaye ya zama ruwan dare tsakanin samari da 'yan mata. So shi ma wannan muna ta ban hanyar wayar da kan al'umma da sauransu. Dan ba zan manta ba, shekaran da ya wuce aka gane cewa kamar mu Katsina mu ne ma na uku wurin shan miyagun ƙwayoyi da fataucin su. So alhamdulillah, gaskiya ta hanyar wayar da kan al'umma da hukumomi mun samu abubuwan suna ƙara raguwa, sannan kuma ana samun nasara.
Khadija, saboda kin san da dama na bazan ni kadai ma na san na kamar zauna da masu ƙungiyoyin zaman kansu more than ba zan iya irga ba, wanda suke yaki da irin shaye-shayen nan, yaki suna taimakon al'umma da dai sauransu, amma ƙara yawa suke yi. Kwalliya ce bai biyan kuɗin sabulu, ko kuma yaya abin yake?
To gaskiya ko satin da ya wuce akwai wani program da na yi, duniyar matasa. Matsalan da yake faruwa ba ma shaye-shaye kaɗai ba a Najeriya. Matsalan a duk lokacin da muke so mu hana wani aikata wani laifi, to ya kamata a ce akwai wani abu mai kyau da ka tanadan mishi zai maye madadin wancan wanda yake.
Da zai replacing.
So abin da ke faruwa, masu shaye-shaye nan, in ɗauko misali da su. Yanzu akwai wanda zai iya sayar da ƙwayan ₦200,000 mafi ƙaranci a rana. Zai iya samun riba na ₦50,000. So kana so ka raba shi da wannan abin da yake yi.
Dole sai ka bashi abin da zai
Dole sai ka ba shi abin da ko bai maye gurbin wa'in 50,000 ɗin da yake samu a rana ba, at least kila ko da 20,000 ne ka ba shi.
At least zai ɗan kai.
To idan ka ce ka hana shi wa'in abin nashi, an kai shi an kulle shi, yau gobe yana wurin hukumar 'yan sanda ko yana wurin hukumar hana sha da fatauci ko kotu.
Yana kotu, ana jan shi na a ja shi can, eh.
Da zaran ya fito zaki ga ya koma wannan sana'a. Ba ma shaye-shaye kaɗai ba, duk laifuffukan da ake yi ki ga matasan mu sun shiga, an kama su an kulle su, gobe sun koma. Gaskiya ba mu da tsayayyar sana'ar da in sun fito suke yi ne, wanda cewa in an dai ana so in akwai wanda za su yi. Idan aka samu da gwamnati da mutanen gari suka tsaya masu, to za ki ga cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Amma muddin za a hana su aikata laifi kuma ba a tanadar masu abin da za su je su yi mai kyau ba, to in za mu shekara 100 muna yi ba za mu taɓa samun nasara ba.
Yanzu mu kalli shi wannan ƙungiyar taki, ke kaɗai kike ayyukan ki ko kuma kina haɗin gwiwa da wasu ƙungiyoyin domin ganin an gudu tare an tsira tare?
Gaskiya ba ni kaɗai nake yi ba. Muna da kyakkyawar alaƙa da masarautunmu na gargajiya. Muna da kyakkyawar alaƙa da hukumominmu na tsaro.
Masha Allah.
Sannan muna da kyakkyawar alaƙa da irin ma'aikatunmu na gwamnati haka. Sannan kuma muna da kyakkyawar alaƙa da mutanen gari da ma wasu ƙungiyoyi irin namu. Mukan yi haɗaka wani lokacin abu ya fi ƙarfin ƙungiyar Kundija. To akwai uwar ƙungiyoyi da ake kira da Coalition of Civil Society Organization, wato ƙungiyar fararen hula ta jihohi, akwai ta ko'ina. So in ma ba su ba, akwai irin international NGOs ɗin da in sun yi kamaceceniya da abin da muke so mu mukan yi haɗaka mu wannan ayyukan da su.
Masha Allah, akwai kamar cin zarafi da ake wa yara da kuma mata wanda still yana part of abubuwan da kike yi. Zan so mu san muhimmancin me yasa ma kika da umma kika fara yin wannan shi ma yaƙi da cin zarafin da ake wa mata da ƙananan yara, amma za mu je mu ɗan tsahirta, idan muka dawo sai mu ɗora. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, za mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu, muna dawowa. To masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har yanzu dai muna tsaka da tattauna tare da babban bakonmu na daidai wannan lokaci, Ambassador Khadija Suleiman Saulawa kenan, inda muke tattauna tare da ita. Yanzu kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Ambassador, godiya muke ƙwarai da gaske. Wato gaskiya I'm so inspired irin abubuwan da kike yi. Kafin mu je hutu, ina magana akan part of ayyukan da kike na kamar kare kamar cin zarafin da ake wa musamman yara da mata. Zan baki misali. Idan misali yanzu kamar a ce fyaɗe, an samu kamar yarinya da aka yi wa fyaɗe, ta wane hanya kuke ganin kamar bayan kun gama case ɗinta kukan iya dawowa da ita cikin al'umma kuma ta zauna cikin ƙoshin lafiya, babu tsangwama, babu kin gane irin kamar a dinga ɗan wanke, saboda stigmatization wani babban abu ne da idan aka yi wannan case ɗin ana samun victims ɗin ma, shi yasa mata za ki ga suna kunyan ma su fito su ce ga abin da yake damun su. Wace hanyoyi kuke bi domin ganin kun dawo da victims ɗin nan cikin al'umma kuma al'umma ta karɓe su lami lafiya?
To gaskiya da farko dai akwai wayar da ita kan al'ummar da muke yi cewa ita wannan ɗiya kar su manta ɗiyarsu ce. Ba ma mata kaɗai ake ba, akwai yara da suke fuskantar matsalolin fyaɗe, luwaɗi maza. So ita kanta al'umma da aka fara wayan mata da kai su gane cewa wannan ɗan ko ɗiyarsu ce. Idan suka wulaƙanta ta, wane ne zai rungume ta gobe? Babu wanda zai rungume ta.
Babu.
Sannan kuma muna ƙara nuna ma iyaye lokacin da yaro ya fuskanci wannan matsalar ta an ci zarafin shi, su ja shi a jiki su ba shi kulawa fiye da ma sauran yaran da yake tare da su. Sannan shi kuma yaron muna ƙoƙarin mu zauna mu ja shi mu ma a jiki, irin wasanni da dariya, a yi ƙoƙarin abin da zai mantar da shi da ya faru da shi, har ma a ƙirƙirar mishi wani abu.
Wannan abin da ya faru da shi ɗin nan.
Ƙila in 'yar babba ce tana da hankali, za mu yi tunanin me ta fi ƙwarewa ko kuma me ƙwaƙwalwarta ta yi so ta yi a rayuwa. To za a taimaka mata wannan abin da take da guri a kan shi, a mai da hankali a kan shi ya zama shine abin da take da ƙudurin ta ga ta cimmawa. To wannan abin a nuna mata cewa yanzu ma ne daidai lokacin da ya kamata ta cimma wannan abin da ya kamata.
Exactly. Wato ambassador, ina da wani matsala da na daɗe yana ci min tuwo a ƙwarya. Bayan fyaɗen da zaki ga mutane suna wa musamman kamar yara, wanda suka wannan suka aikata wannan laifin, me yasa ba a hukunta su duk duniya su gani? Ba ka ganin abin da yasa suke ƙara yawa a cikin al'umma ne? Ba da a ce ana fitowa da su ana hukunta su yadda ya kamata, ba ka ganin wannan abubuwan haka za su ragu?
Eh, wa'annan abubuwan za su ragu. Kullum muna magana a kai. Kin san ƙasarmu Najeriya sai addu'a. Wani lokaci ma kana tufka ana warwarewa. Akwai ranar da muka je an samu wani ya ɓata yara kusan guda huɗu.
Sosai.
Ya ɓata su guda biyu 'yan gida ɗaya, guda ɗaya duk maƙota, kuma malamin islamiyya ne. Da muka samu ya ɓata su muka kai su, bayan sati guda ina wutowa sai na ga mutumin nan.
Yana yawo normal.
Yana yawo kuma irin dabin da muka yi da shi a lokacin ya kalle ni na kalle shi. Ai ban zarce ko ina ba lokacin. Allah ya ji kan former commissioner da ake ce masa Singam, lokacin yana Katsina, ba dan ya mutu ba, wakili. Hada shi ne ƙara sirrin ɗaukaka ta na cewa da abin da kika gani ki daure ki jajirce.
Masha Allah.
So lokacin na je da sauri na nufi police headquarter Katsina. Na je na ce ya aka yi wanda ya ɓata yaran nan? Gashi na gan shi yana yawo. A lokacin gaskiya ba a ɗauka ina ga awa 5 ba sai da aka dawo da shi. Sai da aka dawo da shi. To wani lokaci mu ma akwai rashin in ka je ka kai case ɗin shi kenan.
Wani da ya je ya kai case, 'yan sanda an kama, an kai kotu, daga kotu an ce an kai shi prison, to ba zai sake bibiyar ina case din yake ba.
An zo an manta ma shi kenan, that's all.
Shi ya sanya fi yawanci suke gane an sake su suna yawo.
Suna ta yawo.
Wasu kuma suna da uwa ne a gindin murhu, suna da wasu manya da suka ɗaure masu gindi a ƙasar nan. Sannan ba wai ina so in ce lauyoyinmu ba su da kirki ba, wasu daga cikin lauyoyinmu su ma suna ƙara ɗaure ma wa'annan mutanen gindin yin abin da ya kamata. Ga mutum ya zo ya ansa cewa ya yi laifi kaza, amma sai ki samu wani lauya ya zo ya tsaya mishi ya ce wannan abin ka ansa ba kai ba.
Ya zo ya tsaya mishi.
Zai gaya mishi cewa na yi abin da ya ce ba kai ba, inda kana so in kare ka. So gaskiya akwai wasu mai gurbin lauyoyi da muke samu suna warware mamu tufkai dawo da wa'annan matsalolin baya.
Sosai. Wannan hakan gaskiya bai kamata ba. To kamar yadda na faɗa, akwai ayyuka da dama da kike yi, kina ɗaya daga cikin kamar wanda suka adana ƙungiyoyi kamar na al'adu da dai sauransu. Yanzu mu kalli ɓangaren al'adu. Shin kina ganin a wannan zamanin mutane har yanzu ana riƙe da al'adu, ko kuma ana mishi anyhow, ana mishi wannan riƙon da bai kamata ba, ko har yanzu dai ana nan da al'adun nan muna bibiyar yadda ya kamata?
Gaskiya al'adunmu sun samu rauni.
To.
Saboda musamman yanzu in muka ɗauka kunya banda ta zuwa addini, kunya ta zuwa al'ada. So yanzu akwai abubuwa da yawa na al'ada da mun sake su ba mu yin su gaskiya.
To.
Wanda yanzu in muka duba ko a masarautu ki ga abubuwa da suke na al'ada a lokacin bukukuwan shagulgulan sallah ko a lokacin bukukuwan aure, amma duk mun aje wannan al'adun muna aro al'adar da ba tamu ba. So gaskiya al'adunmu sun ɗan yi rauni.
Amma ambassador, ba kya ganin saboda zamani ne da ya zo ana son a dinga dan upgrading wasu abubuwa, ba kya ganin zamani ne da ya zo ya sa ka dan samu dan sauye-sauye?
Ai ko da zuwan zamani ita al'ada tana tafiya daidai da zamani. To amma ba wai zuwan zamanin ya canza al'ada ba, kusan mutanen ne suke canza zuciyoyinsu ina ga.
Suka
Saboda idan muka duba a al'adan da, za ki ga cewa a unguwa an damu da idan an ga ɗan maƙota yana rashin ji, ba baban shi ne zai hukunta shi ba. Maƙoci ne zai hukunta shi. Ko an ga abu zai samu maƙoci. Da al'ada ce ta ba mu wannan haɗin kan muke yin shi. Amma yanzu zaki ga kamar matsalar nan ta rashin tsaro da muke fuskanta. 'Yan garin ne suke yi. Yaran gari ne da aka tashi da su ake zuwa noma, ake zuwa kiwo tare da su. Su ne suke wa'annan kusan al'adun na a zo yau a sace wannan, a ɗauke dabbobin wannan, ko a zo a gaban mutum ka san shi ya san ka, amma a zo da shi a ɗaura mai gida, a yi lalata da maman shi ko a yi da matar shi ko da 'yar shi. An san su ba ba a san su ba. Kin ga ba zamani ne yasa aka yadda wannan al'ada aka aje 'yan uwantaka gefe ba, a'a, wani son zuciya ne yasa aka aje shi.
Gaskiya dai. To yanzu bara mu koma karan kanki. A dukkan wannan ayyukan da kike yi, akwai wani abu da ya taɓa faruwa a wurin ayyukan da kike wanda ya taɓa miki zuciya da kika zauna abin ya ɗore miki kai duk wannan ayyukan da kike yi?
Akwai.
To wanne ne?
Akwai wata baiwa Allah da yarinyar kamar housemate ce, akwai uwar ɗakinta da take ma hidiman aiki. So sai ya kasance a lokacin tana aikinta ta je ta kai ma wani bajawarinta kusan ko abinci ne a azumi. So sai ya amfani da wannan damar ya lalata yarinyar nan. Bayan ya lalata yarinyar kuma, jami'in tsaro ne. Bayan ya lalata ta sai ya kasance wurin ya kai a zidda mata da ciki. Yarinyar nan sai ta mutu garin zidda ciki.
Wayyo Allah na.
Sannan yarinyar nan mamanta mahaukaciya ce, ba ta da hankali.
Wayyo Allah, wayyo Allah.
Saboda duka ma lokacin da yarinyar ta mutu bai fi kwana 40 tsakaninta da yarinyar ba. A lokacin abin ne ta damu hankali, da aka tambaye sai ce ma bai san yarinyar ba. Amma da bincike bincike, saboda ana ta neman gawar yarinyar.
Sai aka zo aka gano.
Duk da an kashe ta, ya kamata a ce an ba da gawarta iyayenta sun suturta ta. Amma sai aka je aka jefar da gawarta.
Ambassador, abubuwa suna faruwa da dama. Wannan labarin ke bayar yanzu gaba ɗaya jikina ba ki ga yadda nake feeling ba, amma ga mutane na suna kallon ki a daidai wannan lokaci. Wani irin shawara zaki ba mutane game da irin ayyukan da kike yi ma da kuma yadda ya kamata a ce an dinga zaman lafiya da saboda abubuwa da dama kina yi? A gurguje sakan, saboda lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu, suna kallon ki a daidai wani lokaci, me zaki faɗa musu?
To ina ba da shawarar ma al'ummar mu da mu tashi mu rungumi zaman lafiya a duk lokacin da abubuwa suka je gaban hukumomi, in ma masarautunmu na gargajiya, in ma jami'an tsaro, da mu yi ƙoƙari mu rinƙa yin adalci ga al'umma. Sannan mu ma al'umma mu zo mu haɗa kanmu mu dawo da al'adunmu na baya. Sannan kuma duk matsalolin rashin tsaron da muke fuskanta, mutanen dajin nan mun sani mutane ne irin mu, 'yan uwanmu.
Su ma da su ji tsoron Allah, su rungumi zaman lafiya, mu zo mu samar da zaman lafiya mai ɗaurewa a cikin wannan ƙasar tamu.
Ambasada, godiya muke ƙwarai da gaske. Allah ya maida ke gida lafiya, kuma Allah ya taimaka irin abubuwan da ake yi. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin, na gode nima.
Masu kallo, duka-duka yadda hiranmu ta kasance kenan tare da Ambasada Khadija Suleiman Saula, wanda muka tattauna tare da ita a daidai wani lokaci, da fatan dukkan shawarwarin da ta bayar za a ɗauka kuma a yi amfani da su. Da wannan za mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci jib kaɗan, a dakacin muna dawowa.
To zangon baki kenan muka gani. Yanzu kuma ina ganin Mustapha ba lokaci sosai, ka san azumi ya riga zo, kuma na san ka fara shiga kasuwa ko an fara shirye-shiryen sallah.
Gaskiya. Eh, an fara dai, amma kuma kayan dai alhamdulillah da sauƙi a kasuwa.
An fara tanadi?
An fara tuntuni ma.
Fatima, teburin ki na ga dama ba wani kaya ba ne da yawa, bari mu ƙaraso kawai ki dan har haɗa mana abin da za ki haɗa.
Mm. Duk da na ga dai Fatiyo ta yi la'asar.
Gaskiya ne. Sosai ma. Allah nake aiwatarwa. To masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi wannan potato salad ɗin: ana buƙatar lemon tsami, ana buƙatar dankalin turawa, ana buƙatar karas, ana buƙatar peas, ana buƙatar black pepper wato baƙin masoro, ana buƙatar mayonnaise, sai kuma madara ta gari. Da haka sai ku biyo mu don ganin yadda zai kasance. To masu kallon mu, kamar yadda na faɗa, shi wannan potato salad ɗin ba wai abu ne mai wahala ba. Abu ne da yake da sauƙin yi. Mun san cewa musamman lokacin azumi an dafa dankali, an soya shi, an yi potato balls, an yi shepherd's pie, an yi wane ne, an yi ya yake da suna, su faten shi dai duka. To wannan shi ma a sauƙaƙe za mu yi shi. Already ga dankalin mu na turawa an fere shi, an wanke shi, an dafa shi. Dafawan da za a mishi ba wai irin sama-sama ba, za a dafa ne yanda za a iya ci. So kuma za a yankan shi haka madaidaita. Sai kuma ga karas, shi ma karas ɗin ba wai a ɗanyen shi na bar shi ba, na ɗan tafasa shi yayi laushi yanda zai fi sauƙi gurin ci. Sai kuma ga peas, shi ma zan saka shi. Me ake ce mishi ne da Hausa? Koren ba shi ne dai koren wake ba. Za a iya amfani da green beans ɗin, wato koren wake kenan, a yayyanka shi, kuma za a iya amfani da shi kanshi wannan peas ɗin shi kaɗai. So bayan an haɗa su za a yi mixing dukansu, a tabbatar cewa an dafa su, musamman shi peas ɗin nan, kun ga yana da daman tauri, so ba wai a cin shi a ɗanye, unlike in kamar a ce karas ne da za a iya cin shi a ɗanye. To yanzu kuma abu na gaba da za mu yi shine za mu haɗa dressing ɗin, salad dressing ɗin da za a ci shi wannan potato salad da shi. Wannan mayonnaise ne, ga ɗan bowl zan zuba shi a ciki. Bayan mayonnaise ɗin, sannan kuma wannan madara ce ta gari, ita ma za a saka a ciki. Amfanin saka madaran yana sa mishi ya ƙara garɗi. Sannan wannan black pepper ne, masoro kenan, shi ma zan ɗan saka shi kaɗan. Daga nan abu na gaba da zan saka shi ne lemon tsami, za a ɗan matsa shi, tunda kun ga wannan ba wani yawa gare shi ba, so kawai zan yi amfani da rabin shi lemon tsamin nan kenan. So haka wannan ya wadatar, sai a zo a haɗa su, sai a yi mixing ɗinsu. A mixing ɗinsu a tabbatar cewa sun haɗe jikinsu, komi ya riga ya shiga. Shi kanshi wannan black pepper ɗin, amfanin saka shi zai ƙara ma dressing ɗinka ɗanɗano, sannan kuma gashi zai ɗan ba da wani kalan baƙi-baƙi a jiki. Idan kana so ma za ka iya amfani da a ɗan saka sukari a cikin nan, ga wanda yake so kenan ya ɗan ba da taste ɗin zaƙi-zaƙi. To amma ni dai sukarin ba na buƙatan shi yau, so shi yasa ban saka ba. To sai a ɗauko shi wannan sai a zuba a ciki. Idan aka zuba za a zo za a juya.
Zan ɗan ƙara. So kun ga a haka in aka zo aka yi mixing ɗin shi, musamman in kamar yanzu zaka ci shi ne a matsayin abinci shi kaɗai lokacin azumi haka, zaka iya ka sa shi a cikin fridge ya ɗan ƙara sanyi. Ga wanda kuma yake buƙata, zaka iya dafa dafaffen ƙwai a yanka shi, shi ma kamar irin wannan shape ɗin, a zo a haɗa gaba ɗaya a yi mixing. So in ba ka da dafaffen ƙwan, zaka iya yin abinka haka. So tunda ba tasting za a yi ba.
Sai an sa shi yayi sanyi ake sa dafaffen ƙwan ko kuwa?
A'a, duka.
Duka?
Zaka eh.
Za ka iya sa ka sa a fridge ɗin?
Ka sa a fridge. It's optional. A hakan ma ai ko a yanzu zaka iya kawai ka ɗau abinka ka ci. Amma dai mu yau sai kallo.
Ba za mu iya. It's alright.
To, Muhammadu da Mustapha,
Mu je mu yi kallo malam.
a taho a rufe shiri.
Dan da ni zama ma zan yi, ka je ka gama kallon.
A to ai ni na buɗe shirin kuma sai ka je ka rufe a can kai. Ni duk wani sharhi ma da za ka yi gaba ɗaya.
To gashi da ido abin sha'awa.
A baka ma zai daɗi ai. Ya sunan peace ɗin nan da turanci?
Ban taɓa gwadawa da dankalin Hausa ba, kar ku tambaye ni.
Ni da ma abu ɗaya da zan tambaye ki.
Ka saba tambaya kan dankalin Hausa ko?
Na ana
Mayen dankalin Hausa.
na ana saka kwai, sai kuma kika faɗa a ƙarshe kika ce ana saka kwai.
Mm. Mm, dafaffen ƙwai. Mm.
Idan aka sa kwai gaskiya sai yafi ba da ma'ana.
Yes. Ka cakuɗa gaba ɗaya.
Amma haka kin ga yayi me ake cewa off white, wannan mai pink, wannan green.
Yum yum daɗi.
Tuta ƙasa su mamuri.
Ka yi nazari.
Tuta ƙasa su mamuri.
Ka san ko kuka san kala.
Allah.
Eh, nazari.
Ka ji manya.
A babu manya a nan. To yanzu sai ka sallama da masu kallo ai, saboda ni akwai plan ɗina akan wannan abun duk da ana azumi.
To ai shikenan masu kallo, a madadin Muhammadu da Fatima da ita jagorar shirin da muka kasance da ku tun daga safe har zuwa wannan yammaci.